أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga ɗakin taro kenan na masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da masallacin Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Wannan taro ne na musamman daga wannan masallaci. Ni da ke magana, ni ne limamin wannan masallaci. A hagu ga ni shine ciyaman na kwamitin wannan masallaci baki ɗaya. Sannan a hagu da shi kuma assistant wato ciyaman na wannan masallaci baki ɗaya. Shi ciyaman sunan shi Alhaji Mustapha Nuhu, ya yi wato principal a nan makarantar Government College. Kafin wannan makarantar ma ya riƙe irin wannan matsayin a wasu makarantu. Bayan kuma ƙare aiki a matsayin principal na wannan makarantar, ya ci gaba da aiki a dai Ministry of Education har lokacin da ya ritaya daga aiki. Shi kuma wanda yake hagu da shi a matsayin wato assistant chairman na wannan kwamiti na wannan masallaci baki ɗaya, sunan shi Captain Hamidu Bawa. Shi wato captain ba wai junior officer na soja ba, a'a, captain matukin jirgi. Kuma shi ma yana daga cikin wato ya yi aikin soja, kuma ma alhamdulillah yana daga cikin wanda suka ba wannan ƙasa kariya, don shi ya halarci yaƙi na Biafra. Muna roƙon Allah kada ya maimaita mana irin wannan matsala da ta faru a baya. Sannan kuma a dama gare ni, wannan shine wato Alhaji Bello. Shi kuma shine aikin da ya yi, ya yi aiki a custom har ya kai matsayin wato controller custom, ya gama aikin shi a wannan matsayi. To dama a wannan masallaci muna da subcommittees. Bayan kwamiti na gaba ɗaya, muna da ƙananan kwamitoci. To shi shine ke kula da kwamiti na tallafi, kamar wannan tallafi da muke da shirin bayarwa a wannan zama da muka yi. Kuma wannan kwamitin an goya mai wato zakka, shine kwamitin tallafi da zakka. Kenan muna nuna cewa wannan masallaci muna karɓan zakka, ba wai zakka dan a yi aikin masallaci ba, a'a, zakka dai dan a raba mabukata kamar yadda Allah ya nufa, kamar yadda Allah ya bayar da umarni. To muna karɓan zakkan kuma muna badawa, muna ba da da su. Za a ji bayanai daga baya na ainihin so nawa aka karɓi zakka kuma so nawa aka raba. Sannan dama gare shi sai kuma wato Muhammad Baba Rufa'i. Shi shine sakatare na masallacin baki ɗaya, kuma shi ma wato ya yi aikin banki har sai da ya ƙure akan aikin banki, sannan ya yi ritaya daga aikin banki. Kuma yana bayar da gudunmawa mai girma a wannan masallaci. Muna fata Allah ya saka musu da alheri baki ɗayansu. Sai kuma wanda ke biye da shi shine Alhaji Muhammad Falalu Isa. Shi kuma tsohon ma'aikacin NNPC ne, shi ma sai da ya kai can ƙurya sannan wato ya aje aikin. Shi ma yana bayar da gudunmawa mai girma. Sannan ma wani bugu da ƙari, akwai wasu daga cikin kwamitoci, za su wayannan 'yan kwamitin, amfanin da muke samu da gare su, kamar shi nan makaranta, ni na ba shi shawara na da Allah ya kawo mai wata dukiya ta musamman, kuma na ba da shawara kamar irin da muka saba, ya bayar da kuɗi aka soma yin ginin masallaci, kuma har Allah ya sa aka zo ma aka soma yin ginin makaranta da ke nan yamma da mu kenan, yamma da wannan masallaci, har Allah ya sa aka ƙare wannan ginin wannan makaranta ta hanyar taimakon wato hannaye masu yawa, wato wayanda masu ba da da kaɗan da kuma masu ba da da yawa. Sai wanda ke gaban shi, shi kuma sunan shi Alhaji Abubakar, shine ke kula mana da ainihin wato ayyuka gaba ɗaya na wannan masallaci, ƙananan ayyuka da kuma manyan ayyuka. Ma'ana shine ke jagorancin kwamiti na works. Shi ma tsohon ma'aikacin banki ne, sai da ya nisa aikin banki kafin ya bari. Yanzu kuma ma'aikaci ne wanda yake mai zaman kanshi na ɓangaren abin da ya shafi wato gine-gine.
To wannan ginin masallaci da aka yi da ginin wannan makaranta da aka yi, bayan gudunmawan shi da ya bayar na musamman domin wato ya samu lada, to akwai kuma abin da ya shafi wato kula da aikin, shi ma shi ke tsaye akan haka. Sannan sai daga nan ɓangaren hagu, shi Alhaji Ibrahim Ismail kenan, shi ma tsohon principal ne a nan makarantar Government College, kuma ɗan kwamiti na wannan masallaci, kuma yana bayar da gudunmawa mai girma a wannan masallaci ta hanyar duk lokacin da aka nemi za a yi meeting da shi ake zama, da dai sauran ayyuka na basira, kasantuwan shi ƙwararre a ɓangaren education. To wannan kaɗan kenan na waɗanda suka halarci wannan zama kenan. Amma shi wannan masallaci yana da kwamitoci kamar haka. Bayan babban kwamiti na masallaci, a ƙarƙashin shi akwai kwamiti na ayyuka kamar yadda aka ji na yi bayani. Akwai kuma kwamiti na muhalli wanda ke kula da wato gyara da maintenance da tsafta na muhallin masallaci. Akwai kuma kwamiti musamman wanda yake na agaji, su ne kwamitocin guda biyu. Ma'ana akwai kwamitin marayu da muke da shi, wanda a ƙarƙashin wannan kwamiti na marayu muna neman taimako ne sau biyu a wata. Ma'ana kenan duk ranar Juma'a kaɗai ake neman taimako. Da wannan taimakon muke amfani da cewa muke amfani da ayyuka kamar haka: biyan kuɗin makarantar Islamiyya, sannan da yin uniform, da kuma ainihin wato bayar da kuɗi domin sayan magani, da kuma idan aka samu larura wacce take buƙatan wato agaji na gaggawa, shi ma ana zuwa na abin da ya shafi ɓangaren lafiya ko abin da ya shafi wato ɓangaren bayar da tallafi na abinci. Sannan kuma sutura da ake yi, mukan yi musu sutura lokacin sallah ƙarama, amma abin da ya shafi bayar da abinci, mukan bayar da abinci lokacin ƙaramar sallah da kuma lokacin idi na babban sallah. Sannan kuma adadin marayun ya kai 420 waɗanda ake musu wannan hidiman. Sai abin da ya shafi biyan makaranta, akwai waɗanda kuma ƙari akan waɗannan 420 ɗin da muke da su, wanda muke biya musu kuɗin makaranta kawai da abin da kuma ya shafi buƙata in ta shafi na uniform da littafai, amma su ba su cikin sauran bukatun na haka ɗin. Wannan don lura da cewa kada a bar wato marayu na su zauna da jahilci, shi yasa muke wayannan ayyuka na ɗawainiya. Sannan kuma abin da ya shafi wannan kwamiti na tallafi wanda shi Alhaji Bello Controller Custom yake jagoranta, wannan cikin yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala shine zagaye na biyar wajen abin da ya shafi wato bayar da tallafi. Bayar da tallafin nan muna neman taimako ne a tsakanin magariba da isha na ranar kowace Juma'a da Asabar, wanda kuɗin da muke tarawa shine idan sun taru, ƙarancin abin da muke bayarwa mukan samu wato loka na shinkafa loka 5 tare da kuɗin cefane. Akwai lokutan da a baya wani zubin mun haɗa da 5,000 5,000, wani zubin mun taɓa ma haɗawa da naira 10,000 10,000. Sannan kuma akwai lokacin da kaman a halin yanzu a yau za mu haɗa ne 3,000 3,000. Akwai wannan ɗin da muka yi, mutum 84 ne za mu yi ma wannan kaso na yau ɗin nan, mutum 84 ne za su samu, ta inda kowane mutum ɗaya zai samu loka 5 na shinkafa da kuma naira 3,000 na cefane. Amma a baya akwai wanda kowane mutum ɗaya ya samu naira 10,000 10,000, akwai wanda muka yi kowane mutum ɗaya ya samu 5,000 5,000. Wannan waɗanda muka yi a baya. Amma wannan shine adadin da ya fi waɗanda suka gabata, ya ɗan ɗara da kaɗan duk da shi. To kuma yadda muka kasance muke yi, a inda za a Allah zai hore mana mu sake samun kuɗi nan da lokacin da yake ba mai tsawo ba, za mu sake yin irin wannan. Shi wannan wato tallafi da muke badawa kuma ba zaɓi muke yi ba, abu ne da muke faɗan shi wato a fili cewa ga irin yadda muke yi. Ma'ana cewa waɗanda suke zuwa don neman taimako ba ma bari a tashi a nemi taimako a cikin masallaci an yi da sallah. To amma abin da muke faɗi mutane cewa wannan ne kaɗai abin da muke iyawa, cewa abin da za mu iya kenan a halin yanzu. Amma jama'a da muke yin wannan shiri muna sanar da su kenan kaɗan kenan daga cikin ayyukan da muke yi. Kuma da zaran an samu wato wadata da ainihin wato bayar da gudunmawa mai yawa, za mu sake faɗaɗa aikin. To amma a halin yanzu tun daga irin kuɗin da muke samu shine muka takaita akan yin irin wannan aikin. Bayan nan kuma ya faru a baya akwai wasu bayan Allah da suka aminta da ainihin aikin da muke yi, sun kawo zakka sun ba da. Akwai lokaci na farko da aka bayar da zakka, Wato zakkar da aka bayar, muka gayyaci mata 30. Dama mu catchment areas ɗinmu, ma'ana inda muke ba da ƙarfi wurin bayar da taimakon, anguwannin da suke kewaye da wannan masallacin ne, kaman farawa da Kurmin Mashi, sai Kurmin Mashi kuma ɓangare biyu, akwai Sabon Layi da ainihin Kurmin Mashi, sannan nan Abakwa baki ɗayanta, sannan kuma Baduko. To wannan abin da muka kasance muke yi kenan na abin da ya shafi ko dai raba zakka ko kuma abin da ya shafi bayar da tallafi. Sannan kuma duk da haka mukan faɗi, musamman ga wasu wanda suke so su nemi taimako su miƙe cikin masallaci ana yi da sallah, cewa to mun hana, amma bayan mun hana ga abin da muka kawo a makwafin shi. Ba wai mu ce mun hana gaba ɗaya babu wani taimako da zai isa zuwa ga hannun mutum ba. Sai mukan ce wanda duke buƙatan taimako ya sami limamin wannan masallaci don ya sa a rubuta sunan shi. Idan lokaci ya yi, bayan ya aje suna da lamba, za a kira shi domin bayar da irin wannan tallafi. To a yanzu haka haka kenan abin da zai gudana ɗin kenan a yau. Wasu daga cikinsu ba wai suna cikin wayannan anguwannin ba ne, amma mukan faɗi cewa mutum da kada ya son zuciya, in dai ya tabbata cewa yana cikin wato kunci na abin da zai ci yana mishi wahala, to lalle ne ya cancanta da a bashi taimako. In ya ga shi haka ɗin ne, ba wai shi ma ya kamata ya bayar da taimako ba kuma ya laɓe na kaman irin wanda wasu suke tunani su ce ai ga banza ta faɗi, kaman ga wata irin ɗabi'a mara kyau da za a ce ai ga banza ta faɗi. To ba wannan ba, a'a, mutum ya ji tsoron Allah cewa eh, da gaske shi mabuƙaci ne kuma yana iya yin shi, amma yana cikin damuwa. To waɗanda suke da irin wannan dama a wannan damuwa, mukan rubuta sunansu ko da ba su cikin waɗannan anguwanni, mu rubuta sunansu da lamba. A duk lokacin da kuma bayar da taimako ya taso irin wannan, mu kira su. Saboda ka abin babu wani zaɓe, waɗanda muke ba ba mu san su ba, ba mu san a ina suke zaune ba, sai lokacin da muka zo muke lalube. Kuma abin zagayawa yake yi, ba wai wa'yansu ne tabbatattu da kullun su ake ba, abin zagayawa yake yi. Na idan wato mun samu wanda suke cikin hali na raɗaɗi, wani zubin mukan fifita wanda suke ma masu shekaru, wanda ba su da wata dabara, ko masu fama da ciwo. Kaman ko a yau ɗin nan akwai da misali da ita ta samu stroke, saboda haka ba za ta iya tahowa ba, domin sanya sunanta. Ko kuma wasu ka ga cewa misali mijinta ya rasu kuma tana cikin hali na damuwa, ita ma ba za ta iya tahowa ba. To wannan muna bayar da ƙarfi wurin waɗannan wanda suke da damuwa irin haka. Sannan kuma muna yin amfani ta hanyar wato waɗanda za su sa mana ido, ma'ana kaman anguwannin da muke ɗauka, mukan samu wasu waɗanda suka sani suke rayuwa da su, wanda za su bi gida-gida su yi mana binciken wanda ɗin lalle suna cikin hali na tsanani kuma suna fama da raɗaɗi, sannan da a kawo sunansu domin wato tantancewa irin wannan. Sai kuma abin da ya shafi kamar yadda aka gani yadda wannan masallaci yake, wannan masallaci yana da 'yan kwamiti mutum 18, kuma wannan masallaci yana da ƙananan kwamitoci. Akwai kwamiti na marayu, akwai kuma kwamiti na zakka da tallafi, wannan a ɓangaren agaji kenan. Akwai kwamiti na ayyuka, sannan akwai kwamiti na muhalli. Kuma wannan masallaci akwai makaranta a cikin shi, saboda haka akwai kwamiti na education wanda shi ma ke kula da gudanar wannan makaranta, yadda za a tsara ainihin wato ingantaccen karatu, da yadda za a ainihin lura wurin ɗaukan malamai, da kuma dai abubuwan da ya shafi ɓangaren wato ilimi. Sannan kuma wannan masallaci, kamar yadda aka sani, akwai wanda da shi ke limanci, amma Allah ya karɓe shi, shine Malam Shu'aibu Jibril, wanda ta sanadiyan shi ne ma wannan masallaci ya shahara da kaɗan da Hausa. Allah ya ji ƙanshi. Bayan rasuwan shi wato a 2018, dan wani lokaci da aka ɗauka na shirye-shiryen da wannan kwamiti suka yi, wanda suka tsaya tsayin daka, su burin su a sami yadda za a yi wannan masallaci a samu wato ya ci gaba. Ba su da wani buri, ba su da maganan ainihin son zuciya kan wannan. To wannan ne dalili da ya sa wannan kwamitin wannan masallaci kenan a wannan shekara ta 2018, bayan shirye-shiryen da suke yi, suka nemo waɗanda za a yi musu jarabawa. Kuma cikin ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala yasa ina daga cikin wanda wannan kwamiti suka tantance, kuma suka tabbatar mana da cewa su ba su da zaɓi a cikin kowanne, amma tunda akwai inda aka tanada suke yin jarabawa, malaman da ke can wato a ƙarƙashin masarauta suka yi jarabawa, kuma ba wai fifiko ba ne ba, zaɓi ne dai na Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓa ni ne na zama limami na wannan masallaci Na fara yin sallah a wannan masallaci 17 ga January na 2019, wato yanzu kenan muna shekara 3 kenan, gab da shiga shekara ta huɗu. To kuma tun daga wannan lokaci ne lalle ne an samu haɗin kai ingantacce, ta inda wato akwai abin da Turawa ke ce transparency akan duk abin da ake yi, kuma akwai wato fifita wato ilimi. Don a nan da muka zo sai zamanto cewa wannan kwamiti manyan mutane ne wanda su sai dai ma su ba da da aljihunsu kamar abubuwa da dama. Kuma ni nakan ba da shawara wani zubin ayyuka sun taso wanda na ga zai iya yi, nakan ce mai akwai aiki iri kaza muna buƙata da a yi. To sukan sa kuɗin sa ayyuka. Wannan ya taimaka mana, don wasu kan zo su tambaye mu waya aka yi har muka cimma wannan aikin, don wasu tunani suka yi ko wani mutum guda ne ya ɗauko kuɗi ya kawo ya ba mu. To sai muke gaya musu ga yanayin yadda abin ya kasance. Komai muna da ainihin wato kaman a kwamitin da na mance ban faɗi ba, muna da kwamiti na finance wanda shi ke kula da yanda kuɗin da duk suka shiga ɗin nan, kuma a irin tsari na due process duka gaba ɗaya a tara a kai banki, da abin da ake nema a fitar a aiki da shi sai shi chairman na wannan kwamiti ya amince. Sannan kuma shi wannan kwamiti na finance akwai matakin da ake kaiwa sai an zauna sun tantance, an duba menene ya kamata a yi, kuma kuɗin nawa ne. Sannan kuma in wani abu ne za a saya, sai an zo da invoice a kai, duk an duba, sannan ne a zartar da abubuwan da ya kamata da a zartar. To wannan irin wayannan ayyuka sun taimaka mana wurin ci gaba da aka yi na da abubuwan da muka sa gaba za mu yi, sai ga an samu albarka ciki, ta inda mutane suke bayar da gudunmawansu, ba sa shakka cikin abin da muke yi. Kuma kamar a ƙarƙashin kwamiti na muhalli, na abin da ya shafi wato lalacewan kayayyakin da ake amfani da su wanda ya shafi jama'a, da zaran mun ga ƙiris muke tsayuwa domin yin gyara. Ko a yanzu ma in za a lura za a ga cewa ana yin gyara na ɓangaren tanki za. To wannan shi ma ya taimaka mana wajen wato abubuwan da muke so mu cimma muke samun su wato cikin sauƙi. To wannan dai a taƙaice kamar yadda na bayani, kamar abin da ya shafi wato bayar da tallafi, wanda bayan ainihin zan bayan kamar yadda aka bani dama ne magana, to na zo ƙarshe kenan a maganan. Abin da ya rage gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya rage a gaba a to na'am, akwai kuma kwamiti na itikafi. Yau a wannan masallaci da shi ma Alhaji Ibrahim Ismail ya tuna mun ne akwai kwamiti na itikafi. Duk da cewa itikafi ana yin shi ne kamar yadda aka sani lokacin Ramadan, to shi ma akwai tsare-tsare da ake yi mai inganci ta inda za a kula da wanda za su yi itikafin, tare da samar da tsaro a nan ɗin, tare da kuma bin ƙa'idoji na wa'anda zai sa cewa musamman da ya zo zai itikafi, cin meye sunan shi, a ina yake da zama, menene aikin shi, menene halin shi, menene ɗabi'un shi. Duk wannan abin sai mun bincika, kuma muna yin tsarin da ba za a haifar ma da sauran jama'a da suka zo za su yi sallah ba. To wannan duk suna daga cikin wato kwamitoci da ake da su a wannan masallaci. To kamar yadda ne bayani cewa wannan ne zagaye na biyar na abin da ya shafi wato bayar da tallafi a wannan masallaci. Yanzu insha Allahu zan, kamar yadda aka bani dama wannan, kafin ci gaba da ainihin wato jama'ar da za mu zo domin ba su tallafi, zan buƙaci shi ciyaman ya faɗa meye abin da kuma za a fuskanta nan gaba. To cikakken sunana Imam Aminu Yusuf Abdullahi.
Ai daga wannan sai ba da wato.
Eh, ba wani ne kuɗi.
Ba wanda zai
You have said it all.
Eh,
Okay.
To bari dan faɗi wani abu kaɗan dai.
Mangariba da isha'i. Ba mu ce ba mu karɓa a waje ba. Ana samun wanda suka aiko mana kuɗi through account ɗin wannan tallafin. Da haka kuma muke kira ga jama'a su ma dai, wannan kwamiti tana buƙatar tallafi ta kuɗi ko ta hatsi ko ta wani iri ne a kawo don a ba jama'a wanda suke cikin buƙata, tsananin buƙata a nan unguwanni guda uku nan. Da muka ce catchment area ɗinmu shine Abakwa, Kurmin Mashi da kuma Badiko. Ba mu wuce nan, amma in ya kama dole to muka nan tsallaka wani lokaci. Alhamdulillah. To a wannan zaman da za mu yanzu nan muna da sunaye kusan mutum 84. Mun tsara za mu ba da buhun shinkafa mudu 5 5 kowanne zai samu. Sannan kuma za mu ba da kuɗi na cefane 3,000 3,000. Abin da muka kashe wajen sayan shinkafa naira 325,000. 325,000 abin da muka kashe wajen sayan shinkafa. Kuma wannan 3,000 3,000 na mutum 84, jimla ya kama 252,000. Idan aka haɗa kuɗaɗen gaba ɗaya, kuɗin tallafi da kuma kuɗin da aka sayi shinkafa da shi, mun kashe kuɗi naira 577,000. Wannan kuɗin yawanci kamar da muka ce daga waje masallata ne wanda suke zuwa sallar mangariba a nan da isha'i. Su ake tambaya kullum Juma'a, ake neman taimako a waje suke ɗan tarawa. Kuma Allah ya sa ka samu wani mai kama kuɗi a dunkule, a koda yaushe muka samu kuɗi a dunkule, za mu ƙara yin wannan aiki ɗin, a jawo jama'a a ba su. Duk mun san halin da ake ciki a ƙasar nan yanzu nan. Ana fama da fatara da kuma rashin abinci ko ina. To muka san muna samun taimakon nan haka, sai mu zaƙulo wanda suke da wannan hali na tsanani haka ɗin nan, sai mu ba su. To alhamdulillah, za mu ci gaba da gudanar da abin da ya kawo mu. Za mu kira jama'an da muka gayyato su zo nan. Ko ina ganin ko? To shikenan, eh.
Wanda yana muna buƙatar ku ɗan yi bayani a taƙaice.
Eh.
Turanci.
Okay. To, assalamu alaikum warahmatullahi. This is just to tell the viewers and those who are looking at us through their TV that this is a program that is organized by the Masjid of Government College, Jumaat Mosque. It's a program that we organized through a committee, subcommittee of the mosque, to give out some little assistance to less privileged, those who are in fact in need, seriously. And we've been doing this for a long time now. This is the fifth time we are doing the tallafi of a thing. We've done zakat before, three times. And today's own is that we're going to give out four, five mudus of rice and 3,000 naira as token for cefane to about 84 recipients. And they are all outside there waiting for us to start giving out to them. We've been doing this, as I said, this is the fifth time we are doing this tallafi for people that live around Badiko, Kurmin Mashi, and Abakwa. I think that is all. Any question?
Yeah, the Imam mentioned some subcommittees that you have like 18 subcommittees.
No, no, we are 18 in number. The committee members were 18 number.
But you also mentioned some.
Let me mention the committees to you. We have committee on works. We have committee on finance. We have committee on Zakah and Tallafi. We have committee on Marayu, that's the orphanage. Then we have education committee. We have finance committee. We have school committee. Education, that's the education committee. Then we Itikaf committee. Then we have environment committee. Then we have the office of the Imam.
Yes, guidance and counseling.
And you also mentioned something about you receiving the zakat.
Yes. Yeah, we receive zakat from those people that always want to give out zakat fi sabilillah. And under this program, we have given out zakat in three occasions. The first occasion, we collected about 300,000 naira from some individuals, and we shared it out to 30 people at 10 10,000 naira each. The second one, we got about 450,000 naira, which we invited the less privileged, those who are supposed to get this zakat, about 45 of them, and they all got 10 10,000 naira.
The recent one we gave out was during Ramadan. We were able to get about 650,000 naira. The same way, we gathered 65 people and we gave them 10 10,000 naira each. We are looking forward to those who are willing to give out zakat, that they should bring it to this mosque. We are ready to collect. And between us and the Almighty Allah, we're going to share it to those that deserve that zakat, inshallah.
Thank you.
Thank you. You're welcome. Any other question? My name is Alhaji Bello Ishaq, Chairman, Committee on Zakat and Tallafi.
Can I add something? The drivers of this Zakat and Tallafi, that is assistance from people, is the chief imam. And every Friday and Saturday, he announces to people soliciting for money. And some of these ones are our Ladan goes out to the basket to collect money. And some are equally deposited directly to our account. We have an account. We have an account that is designated for Zakat and the Tallafi in the bank, in Jaiz Bank. This money are warehoused there as at when we need to share this money to the respective people needy, then we call for that money and then we share them appropriately as supposed to be done. That's how we do it occasionally when the need arises, inshallah.
Thank you.
Thank you.
Sai wanda za a ba tallafi.
Eh, za mu kira su yanzu. Yanzu, how do we start? Let's start it.
Where do we start?
Anguwan nan. Let's start from, eh?
Kurmashi first.
Eh, Kurmashi, yes, I think so.
Followed by
Eh, na yi,
followed by
Sabon Layi, Kurmashi.
Ba akwai hanya ta nan ba, ko ba su cikin masallaci?
Okay, wasu na wasu.
Suna can, na ga yawanci duk suna inuwa can.
Ok, da ma nan ta sa su.
Amma bari na yi organizing kada akwai wanda suka zo da yawa ba su ciki. Akwai wanda suka zo da yawa ba su ciki da.
To ba sunaye za ka dinga kira ba?
Ai sunaye
Dukkan su zo.
Su dawo nan ba?
Oh, yes. Then so that we'll call it so to make it faster. Duk su zo kawai.
Sunaye za a dinga kira.
Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ba a settling shi. Yusuf ne. Ba zai tuna ba kafin ƙarshe za a kai ne kawai a cire injin ɗin a sai wani a sa injin. Eh. Ka san.
Ai sabo ne, sabo, sabon agogo ne.
Ka san.
Ba tsohon agogo ne, sabo ne. Inda aka yi kamar haka zai mutu.
Wallahi haka na yi falo.
Sai
Injin ɗin ne.
Ne ba a sa'a ba. To, ba su ma ɗauki ambulolin kuɗin ba, ko sun ɗauka?
A can za a bayar.
A can za a bada.
To,
A ina za a bayar? A nan waje za su bayar?
A waje za a bada.
Imam, da su Sa'adu sun zo a ba su abinci ba sai su shigo nan.
Eh, a waje za a bada.
To, an ɗau envelopes.
Ba ku ɗauki ambulolin ba.
Ana kiran suna, ana miƙa.
Eh, ba A ce wani zai, wani zai.
To, bari mu fito.
A waje za mu yi.
Eh.
Okay.
Eh, ya kamata.
Yusuf ba tsaye nan kawai sai a dinga miƙa musu.
Wayannan ne envelope.
A, su ne masu kuɗin mana.
Eh, to ai ka san da ke.
Ni ba kawai.
Aiki ne.
Let's be part of the crowd.
Ni ba ta. Kai ne zaka riƙe ba.
Eh.
Sarki aiki shi zai raba.
Eh, ga su. Sarki aiki ana.
Rike duka. Don wannan ya ƙare ya miƙa wannan.
Duk kuɗi ne ciki.
Amma ba kuɗi a kan tebur.